Malami Qadi Iyad a cikin littafinsa mai suna Ash-Shifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa sai ce alaman da ake gane mutum yana son masoyinsa shine ko idan yana son abu, za a ga yana fifita wannan abu, wa athara muwafaqatahu, kuma za a ga yana fifita muradun masoyinsa.
Allah.
Abin da zai tabbatar mana da haka shine idan ka kalla a kissan wannan sahabiyyar jalila wadda Ibn Kathir ya ambata a cikin Albidaya, wacce ake kiranta da suna As-Sumaira bint Qais.
Na'am, al-bidaya wan nihaya kenan.
Albidaya wan Nihaya.
Na'am.
Wacce ake kiranta As-Sumaira bint Qais. Ya kawo kissar ta cewa wannan baiwar Allah a yaƙin Uhudu an kashe mata mahaifi, an kashe ɗan uwanta, sannan mijinta gashi ya da an dawo da shi, shi ba duk miki ne a jikinsa, duk raunuka ne a jikinsa, rai a hannun Allah. Amma kuma duk bata lura da wannan ba, cewa take kaifa halu Rasulullah?
Ya Allah.
Ana ce mata huwa bi khairin kama tuhibbin, amma tana ce a'a, a dai nuna mata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tana zuwa tana ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce alhamdulillah.
Ya Allah.
Kullu musibatin ba'daka jalalun ya Rasulullah.
Ya
Ce kowace musiba bayan ka take karama ce ya Rasulullah. To wa'annan su ne fa wadda Allah madaukakin sarki ya tsarkake su. Malamin su wadda ya musu tarbiyya shi da farin jaka da sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wani ke cewa zakkahumullah wal ma'sum adabahum ulaika alqawmi atharu wa abrar.
Ya Rab.
Ma arhabu as-sab'in ghannat mughanniyatu am hazzahum taraban udun wa mizmaru. Yarjuna jannati adnin wal khulud biha, jannatu adnin biha hurun wa anwaru.
Ya Rab.
La yarkanuna ila ad-dunya wa zukhrufiha, ma hammuhum dirhamun fiha wa dinaru. Ridwanu rabbi alaihim da'iman abada.
Ya Rab.
Ma gharradat fi wusul al-ayki atyaru. Wa'innan su ne Muhammadawa na Allah. Su ne wanda suke fifita zancen Annabi sallallahu alaihi wasallam akan kowa. Amma abin da zai baka mamaki, mala.